Alright, ladies and gentlemen, my Gen Z family da ko ina a faɗin ƙasar nan, welcome, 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 barkamu da sake kasancewa tare da ku in a very brand new episode of Arewa Gen Z, your favorite TV show, show ɗaya tamkar da dubu, the only Gen Z show in northern Nigeria. Kamar yadda muka sani, every week muna kawo muku vibes, muna kawo muku guests, muna kawo muku abubuwa daban-daban da za mu tattauna domin Gen Z su amfana. Kuma kamar kullum in the studio, I have this fine girl with me, Maria.
Hello everyone, welcome on board.
Alpha.
Da fatan kuna lafiya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Yau ma fa mun duro da wani zazzafan episode din wanda na san za ku ji daɗin shi, ku cake a inda kuke. Kar ku je ko ina saboda wayannan segments ɗin da za mu gabatar yau za ku ji daɗin content ɗin da ke cikin su ƙwarai da gaske.
Kamar yadda masu kallo suka sani, every week idan muka shigo after this opening, the next segment da muke fadawa akai shine A Gani Na. Muka ɗauko topics randomly, mi magana akai a gurguje, mi elaborating. Kuma yau our topic, Maryam, guess.
Yeah. Yes.
Guess it.
Our topic is yanda ake bayarwa, kamar yanzu kai when you're leaving the studio zaka bar min takalmin nan sai ka tafi.
I beg. No be so, ba haka ba ne. Our topic today is about color combination. Kamar da muka sani, like color combination is part of fashion, kuma fashion is part of Gen Zs.
Of course.
Da inda aka Gen Zs an san su, they are full of
An ga fashion sosai.
kin san misali yanzu da inda aka ce black, the next thing da ke zuwa kwakwalwar mutum menene? Yana aka ce black, white.
White.
To yanzu misali na I wear black, someone will be expecting maybe, okay, tunda ka sa black, maybe nan ɗin kai zama white, and it will not make sense.
Eh, it doesn't make sense.
Kin gane, zai zama wani iri ne.
It will make sense ta wani ɓangaren, amma kuma not much sense, kamar maybe in kai saka akwai wani color ɗin da will make more sense da ba a sani ba.
Ba yawa wani different color din ko maybe ka saka dark brown a jiki ko wani dai something darker haka, sai ya fi blending instead of kawai a ganin dark nan kuma ya zama irin too bright haka da sauransu.
Nan light da sauransu. You know, akwai wannan tunanin da mutane suke yi cewa kaman black goes with everything.
Yawa.
Black doesn't go with everything.
Yeah, akwai wannan, but
Akwai colors ɗin da black doesn't go with them.
like I said, it's not about how expensive abin da ka sa yake. Inda ka iya blending colors, ka iya matching abubuwa, you look okay. Kin gane?
Yanzu sai ka ga wannan maroon ɗin. Is it maroon or burnt orange ne ma?
Yawa, now look at it. Kin ga, like it's almost duka maroon ne with the touch of black.
Akwai ɗan touch of black a jiki.
This is very very okay. In wani ne yanzu da suka brown na sai ɗauko yellow one and it will look somehow.
Ya saka ko kaga this is white and black, amma kuma yayi kyau ba kamar yanda kake faɗa ba.
Yes. Okay, this is black and white and it's blended. Yes, it's blended. Correct.
Wannan sai ya fita sai yayi kyau.
And kin san we have monochrome colors. Misali, za ka iya saka all blue, amma maybe saman ka ya zama light blue, nan dark blue, nan darker blue.
Dark blue, many shades.
You understand? Yawwa, monochrome.
Ga dai wata mai blue amma kuma ta yi merging ɗin shi da white. Amma da ita ce ni, da ni ce ita kuma shades ɗin nan should be white.
But then with our blue shades also.
Ka gane?
It can also be black.
Sai ya tafi with the, it can also be black and ya kuma tafi da skin color ɗinta, though ni sai nake ganin kamar it's too light for her skin color.
It can also be all black. Well, wannan ɓangaren ku dai mata.
Shade ɗin, color.
When it comes to na maza, I will talk. When it comes to mata, you will talk.
No problem.
So I don't really think we have much time. We're jumping to Spotlight.
Yeah.
Spotlight. Kamar yadda kuka sani, every week muna shigo muku da talented Gen Zs ta wannan fanni na e-spotlight. Wato Gen Zs masu baiwa fannoni daban-daban. Ba dole sai acting, ba dole sai waƙa, ba dole sai comedy ba. Different talented Gen Zs. Kuma na san bayanan kun riga kun gane. Kuma yau we have someone in the studio. Is my namesake. Shout out to we have Abba Chiroma in the studio. He is a strategist, he is communication expert. Kuma yana da talent daban-daban a fannoni daban-daban. Idan kun ba mu dama, za mu shigo da shi domin jin me yake tafe da shi. Ladies and gentlemen, give it up for Abba Chiroma. Kin ga suwa ko?
A'a, ai daga gani ma.
Chawa. Welcome, bismillah.
Thank you, thank you, thank you.
Barka da shigowa. A gurguje, za ka yi mana bayanin digital and creative strategies ɗin nan?
Okay. Zan iya ma bayani.
Okay.
Wato, ka san kuɗi bin sa ake.
Got it.
And we all agree that yanzu kuɗi sun koma media ko internet as a whole.
Sosai.
Got it.
Mutane da yawa sukan yi kasuwancinsu a gida. Da dole sai ka fita ka buɗe shago ko waye waye. Yanzu wasu ma ba su da shagon.
Kuma suna kasuwa sosai.
Kuma suna samun kuɗi.
Mm.
Za ka ga wasu sun ce matansu ba sa so su fita. To ta yaya za ki samu kuɗi a gida? Akwai kasuwanci kala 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 da zaki kina kwance a kan gado.
Sosai ma.
Wani sa'in ma ba inda kike zuwa, kina haɗa mutane daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ana biyan ki.
Mm. To amma me ya ja hankalinka kake ganin ya kamata ka fara monetizing mutane kan social media ɗinsu? Wasu zaka ga suna samun views da yawa, wasu suna da multiple thousands of followers, amma kuma ba sa samun wannan kuɗin, ba su ma san ya za su yi ba.
To na farko wannan go way back tun 29 28 haka.
Mm.
Lokacin banki ba ma instant transfer ba waye waye. Mukan yi lokacin akwai sites irin su Diamond Business, Good Business, za ka je ka ɗan yi review ɗaya biyu su baka $2, $3, amma ba yanda za ka cire.
Mm.
Sai dai ka koma wani site ɗin ka yi siyayya da wannan kuɗin. Lokaci ɗaya suka zo suka yi delisting Nigeria saboda wasu abubuwa da ba su gaya mana ba. Daga baya muna ta looking for ways, ways, ways da za mu dawo mu ci gaba da samun kuɗi a internet, sai Allah ya kawo YouTube.
Mm.
YouTube suka ce za ka iya monetizing channel ɗinka, amma ga conditions ɗin. To amma for you to meet number mutanen da suke so da waye, you have to have some significant presence.
Correct.
Sai na fara bin social media handle ɗin mutane. In na ga mutum ya ɗan yi suna, in ta mai DM da Allah ya za a let's monetize your talent, let's monetize, amma ba sa responding.
Mm.
Haka dai aka samu ɗaya biyu, sai na ce kai, abin nan ba zai yi ba. Sai na gano ai akwai ƙasashen da su kuma suna da masu talent, amma su kuma ƙasashen they are not even allowed to monetize.
Mm. Wow.
Daga ciki akwai Niger, akwai Chadi. Sai na ce to bara mu shiga nan. Ina shiga Niger na samu mutum biyu, ina shiga Chadi na samu mutum ɗaya. Sai na ce to bara mu cross marketing, kai ka dinga haɗo ni da mutanenka. To mutum ne ka mai lokaci ɗaya yana zaune da ya saba ɗora content ɗin shi ai ta kalla baya samun ko sisi, sai ka zo kana monetizing mai, sai ka kira shi, ya ka a kuɗin gaba sun kai cirewa, ya za a yi a cire?
Eh.
A'a, ba su taru. Lokaci ɗaya ka tura mai 600,000.
Wow.
A sai ya gaya abokin shi can, sai ka ga DM ɗin abokin shi, ya za a yi ne, abokin
Sai ga wani ma ya zo shi ma.
Kaga yanzu ba sai kana bin
Eh.
wane ne, shi kenan.
su ba ma, za su dinga zuwa da kansu.
Sai na dawo ni ma na ɗan fara tsitsinta yara, ina ce ma to kai ga mutum biyu mun managing ɗinsu, kai ga mutum biyu mun managing.
Mm. Mm.
Amma mistake ɗin da na yi a farko shine amfanin samun ka zo ka samu kamar ni in ɗan yi guiding ɗinka. Da duka handles ɗin da nake managing, kuɗin yana shigowa guri ɗaya ne. So in mutum ɗaya violating, aka yi
Okay.
Sai affecting.
delisting ɗin shi, duk sai ya yi affecting ɗinsa. Sai ka zo kana mutum bayani,
Okay. Sai mutum tunanin kamar
Duk ba zai
wallahi mun ɗan samu matsala
ka cinye mai kuɗi ne.
gane ba.
ne. Sai mutum ya dinga gani kaman do harka ce da
Eh.
Mm.
tunda ba tare kuke ba, wani kaga ba zai zama yana da yadda ba, wani kuma yana da yadda.
Sosai. Mm.
Wannan dai shi ya jawo attention ɗina.
Yanzu na san a cikin masu kallon mu akwai wanda blood ɗinsu ya fara boiling, suna so su samu kuɗi saboda halin da ake ciki.
Ai ko ni ma a nan.
Yawwa, ga tana ita ma. So like yanzu misali in mutum yana so ya yi monetizing pages ɗin shi yadda zai dinga samun kuɗi, what are the main steps da ya kamata ya fara following?
Yau so kamar yadda ka yi tambaye ni, steps ɗin shine a Facebook ana monetizing ko professional handle ko kuma page.
Ko pages.
Page ma ya fi sauƙi.
Mm.
Sannan kana requiring 10,000 followers, likewise kana son 60,000 minutes watch view. Abin da nake gaya mutane shine strategy ɗin da nake gaya ma.
Okay.
Kana da mutum 60,000 da za su kalli minti ɗaya? A'a. Kana da mutum 10,000 da za su kalli minti 6?
Babu.
A'a. Kana da mutum 100 da za su kalli minti ɗaya ɗaya? To ka tabbatar kowanne a cikin mutum 100n nan ya sa mutum 10 su ma sun kalli minti ɗaya ɗaya.
Mm.
A haka a haka wata ɗaya ya ishe ka kayi developing wannan criteria ɗin.
Mm.
So in suka turo ma, ka je bankin ka ka cire kuɗin ka, ka tafi Wafa ka canja, shikenan.
Tabɗijan. Amma daga waɗannan bayanan da kai, ni kaina na yi sensing wasu challenges, wasu ƙalubale, wasu irin common challenges kake ganin mutane suna fuskanta wajen monetizing waɗannan handles ɗin?
Dole.
Na farko shine da yawa ba su san me policies ɗinsu ba.
Mm.
Ƙwarai.
Na farko, in ka ɗau content ɗina ka sa I'm already monetized, za su yi notifying ɗina. In na reporting ɗinka, za a iya blocking ɗinka.
Sosai.
Okay.
Ɗaya daga ciki,
Copyright ba?
Mm.
ɗaya daga ciki kenan, copyright infringement. Na biyu kuma abu ne da yake buƙatar ka dinga yi kullum kullum. Mutane zai ɗau, mutum zai ɗauka kawai in na fara yau yau zan fara ɗaukan kuɗi.
Na ba zai yiwu ba.
Kin san mutanen mu akwai sauri, akwai sauri.
Mm. A'a, sosai.
That's the second challenge. Third challenge shine sometimes network.
Yeah.
Wasu da yawa, musamman mutanen mu da suke karkara, inda suke ba zai baka ma kai uploading
Kamar uploading ba sosai.
Mm, sosai.
video ba. Sannan kuma wasu akwai environment. Wani ya fara a makaranta, akwai abokai lokacin da waye da ake content tare, ya zo ya gama makaranta ba abokan.
Akwai ba, correct.
Mm.
Mutane kuma ƙila wani abokin naka ne ma ya sa presence ɗinka ya zama significant. Ƙila ya mutane sun fi son shi sama da kai. Kun zo kun rabu, to sai ki ga popularity ya yi ƙasa, views ɗin ya yi ƙasa, kuɗin sun daina zuwa yanda ya kamata.
Sun ragu.
Sosai. Yanzu so far a cikin apps da muke da su a Nigeria, so far guda nawa ne Za ka iya monetizing ɗinsu.
Za ka iya monetizing Facebook, za ka iya monetizing YouTube. Kamar irin su TikTok, su Instagram. Ana monetizing amma ba kamar su platform su biya ka ba. Shine inda second strategy ya shigo. Za ka iya samun ambassadorship na brand, za ka iya dinga talla, za ka iya dinga review, sannan kuma akwai stickers da badges da ake bayarwa.
Ko irin live ɗin nan da ake yi. Ƙwarai.
To a gurguje, wani irin shawara za ka ba wa Gen Zs 'yan uwanmu? Dukkan muna social media ɗin nan, kuma akwai da yawan mu masu irin muna mun kai requirements ɗin da suke buƙata da sauransu, amma ba a san yadda za a yi monetizing ba.
Yauwa.
Wani irin shawara za ka ba da?
Na farko, in dai ka yi meeting requirements ɗin, ka je akwai rubutu da yawa da aka yi kala kala a kai yanda za ka yi monetizing. Ka je ka karanta. In kana da wata tambaya ko akwai wani abu da baka gane ba, sai ka nemi ƙwararre a ɓangaren ko wanda ya riga ya monetizing.
Muna maka fata alkhairi kuma Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwan taimaka ma Gen Zs more da sauransu da sauransu.
To, amin, amin, amin,
And we wish you success.
Thank you so much for coming.
amin, amin.
Masu kallo, Abba Ciroma kenan, da fatan an ɗauki shawarwari kuma da fatan za a implementing domin ƙasa ta ɗanyi zafi fa
Na gode sosai.
Gaskiya dai ana buƙatar harkar nan.
a samu a monetizing social media da sauransu. Bari mu je mu ɗan huta, we are coming back ba da daɗewa ba, kuma we have a lot more in store for you, ku jira mu.
To Gen Zs, barkanmu da dawowa. Rolling up to making a difference, wato segment ɗinmu na Make a Difference, inda muke shigowa da Gen Zs 'yan uwanmu waɗanda suke fita duniya suna ba mu abubuwan alfahari, suna kawo mana wannan trophy ɗin da za mu ɗaga mu nuna wa duniya cewa mu ma fa generation ɗinmu they make a difference a cikin duniya baki ɗaya. A yau za mu karɓi baƙuncin Hauwa Muhammad Ibrahim, child rights activist ce, sannan kuma currently RT Honorable Speaker ta Kano State Children Parliament. Idan ta shigo za ku ji komai da komai daga bakinta. Za mu sami information, sannan kuma za mu ƙaru, za mu sami ilimi wanda ya kamata. Muna alfahari da ita tun kafin ta shigo. Idan kun bani dama, Hauwa Muhammad, please, bismillah.
Welcome.
Barkanki da shigowa. Kin shigo lafiya? To yanzu ya kika ji lokacin da aka yi selecting ɗinki a matsayinki na Honorable Speaker ta wannan Children's Parliament na Kano State? Ya kika ji?
Actually, the feelings was very good saboda yanda ya kasance cewar ba a taɓa mace ba sai a kaina, kuma da muka election da vote ɗaya kawai na fi ɗaya partner ɗin da muka yi
Wow.
Ah, masha.
Narrow escape.
contesting tare. To wallahi the feelings ɗin gaskiya was very good. Na ji daɗi sosai lokacin.
Ah, Sisterhood is proud of you.
Thank you.
Gaskiya kin yi ƙoƙari. Ko sunan ki Sa'adatu ne idan kina da sa'a.
Ah.
Well, me inspiring ɗinki kika nemi zama irin kika pursuing zama leader, samun leadership a wannan Children's Parliament ɗin?
Parliament? To actually the process ɗin da yanda yake shine ni tun ina secondary school I love debating. Ina debate, ina presentation. To going on sai kuma ya zama na cewar da ke makarantar da na ta mata ce, Kano Capital ne. So we are all girls there. Observing irin yanayin challenges ɗin da mata suke facing a wurin, sai muka yi coming up da wani female youth organization a makaranta.
Eh.
So that organization is what first built me on leadership skill. Sai na fara tunanin yadda za yi da to groom up that thing. So with time kuma sai currently wannan abun ya zo process ɗin aka gaya a makarantar mu, sai muka yi zaɓe local government level first muka ci.
Wow.
We have two representatives from each local government kenan. Muka haɗu ga baki ɗaya making it eight ku. Muka yi zaɓe lokacin sai na contesting ma speaker.
Sai kuma Allah ya sai kika samu.
Allah ya sa na ci.
Yayin da kika samu wannan speaker ɗin, menene primary focus ɗinki?
Tun daga election my first target was the implementation of the Child Protection Act. Saboda shi ne gundarin abin da yara suka fi buƙata. It is the only way da za mu sami if it is access to education ko ɓangaren right ɗin yara kenan, whatever else dai da yaro yake buƙata, dole we need that right act. To Kano kin san har yanzu ba mu implementing ba.
Eh, gaskiya.
So luckily an yi signing ɗin law ɗin, yanzu dai haka ana reviewing and we are waiting for the implementation.
Sha Allah.
Okay, that's very, very great.
Sha Allah.
A matsayin ki ta first speaker a wannan role ɗin, wani irin saƙo kike so ki aika ma 'yan mata masu kallon ki? Dan na san by now da muke abin nan, definitely akwai wanda suke kallon ki. Wani irin saƙo za ki so ki aika musu kuma wani irin tasiri za ki so abin da kike yi a rayuwarsu?
Gaskiya ne. To saƙon da zan ba wa mata shine musamman a yanzu yanda muke, they should focus on their education. Su ajiye batun wai wani soyayya da wane ne, shine abun da ya fi ɗauke mana hankali mainly a secondary school saboda yes, a'a ba a daina ba.
A daina soyayya kenan.
They should manage it haka dai
Okay.
Wannan da kike gani, wannan da kike gani, ban faɗa ba.
ya zama na cewa They should manage it ya zamana cewar komai suna bashi time ɗin shi. But amma the main focus should be in their studies gaskiya at this limit. Saboda ko a parliament ba za a electing ɗinki ba if you're above 18. Ina secondary school na zama speaker lokacin.
Okay.
Kin ga kenan I'm less than 18 by that time. So in that position ma kwata-kwata I think something love is not yours. So that's my own advice to them.
To yayin da kike ba su shawara kuma kike gaya musu abin da ya kamata, ina so ki gaya musu what is your proudest achievement tun da kika zama speaker zuwa yanzu?
Wow.
So my proudest achievement is having to enroll sickle cell patients. Yes, we have participated in the sickle cell patient enrollment that we enroll over 500 children from Kano State through the office of Dr.
Masha Allah.
Rahima Kachima. So she gave us that opportunity. That was one of the proudest thing I'm ever proud of.
Duk abin da yawanci muke yi akan samu challenges, akan samu ƙalubale da sauransu.
Sosai.
Wani challenge kike ganin yake facing misali yara a Kano?
To da
Sannan ta ya kika yi, kin like wani ƙoƙari kike yi domin canza wannan ƙalubalen misali?
gaskiya kalubalen da yara suka fi fuskanta a jihar Kano yanzu, idan muka ajiye ɓangaren ilimi, shine yanayin ya rayuwansu a gidajensu. Mainly iyaye yanzu sun sabarwa da yara da cewar ba za su fita irin sana'a ba idan suna kallon negative side din.
Okay.
Ni kuma I always talk about skill, saboda duk abin da yaro zai yi idan ya zama na cewar yana da skill. Ina wayanda zaki ga an ce gashi nan ƙanana ne sun haɗa abubuwa na technology da duk abubuwan nan, dukkan su ai koya suka yi, and it's with time.
Sosai.
So yaran mu suna da baiwa, and actually shine kalubalen da muka fi fuskanta daga ɓangaren iyaye, suna rage wa yaran wannan martabar da Allah ya ba su. And daga ɓangaren gwamnati kuma, abin da muke nema for now shine babban kalubalen mu wannan implementing Child Protection Bill din, saboda shi kadai ne zai taimaka wa yaran nan mu san yaya za su yi ma kwatan musu yancin su. Wallahi, let's be serious, muna fama da matsaloli, even sexual violence.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ya bar gidaje, ya bar unguwanni, har makarantun mu shiga yake yi.
Of course. Haka makarantu. Yes.
To kin ga ko irin wannan is a challenge to us. So gaskiya I will call on the government for the urgent implementation of the Child Protection Bill.
Amma ya kike managing wannan al'amarin parliament ɗin, children parliament, and like how do you manage it?
Thank you. Yeah.
Ki tabbata cewa voices ɗin yara, musamman mata, is heard.
Actually, da na gaya miki, I have representatives from each local government.
Okay.
So one person cannot make it gaskiya alone. So is with the help haka idan ya zama na cewar muna activity plan, sai mun yi action plan every year. So we use that one, sai mu raba musu in ce from this local government as a representative ga abin da za ka yi. From this local government as a representative, kowa in aka ba shi role in shi. Ni my own is after sun gama aiwatar da nasu, ni I'm from Nasarawa local government.
Okay.
So I also represent Nasarawa local government as well. Idan kowa ya gama nashi, at the end za mu haɗa gaba ɗaya mu kalli challenges ɗin, mu kalli achievement ɗin da aka samu, so then I conclude.
Mun ji duka abubuwan da kika zo mana da shi, kuma we are proud of you, we are so impressed akan wa'annan abubuwa da kika faɗa.
Thank
Akwai Gen Zs 'yan uwana, musamman mata da suke gida suna kallon mu a halin yanzu, suna ganin abubuwan da kike faɗa, suna sauraro.
you.
Ina so ki ba su shawara. Akwai waɗanda suke so su shiga irin wannan line ɗin, akwai waɗanda they are outspoken, za su yi mana amfani. Ina so ki ba su shawara ya za a yi su fito su ma su zo a dama da su.
So actually yanzu abin da ma parliament ina yake kan yi is there is opportunity in the hands of everyone. Duk wanda ya san cewa he is on the path, yana ya fara yin wani abu irin akan abin da ya shafi yara from every local government to support those representatives da muke da su. Kisa na ce miki biyu ne. And every local government is wide. So we are going to select 20 participants from each local government to help them. So in that selection, it's going to be a form of form zamu bayar and everything. Zan yi sa posting a pages ina da wanda suke following ina, they will all see it. So yes, Hussein bin Muhammad on Facebook.
Can you tell them the page name as well?
And we are also on Children Parliament Kano again on Facebook. You can all follow this too.
Eh to ba damuwa, thank you so much for
We wish you the best.
Thank you.
coming. We wish you all the best. Allah ya ba da sa'a akan duk abin da aka sa gaba.
Amin ya Rabbi. Thank you so much.
To, Gen Zs 'yan uwana, my Gen Z family, kun dai ji kuma kun gani. Muna buƙatan ku a irin waɗannan abubuwan, musamman mata. Muna da mata da yawa that are outspoken da za su yi mana amfani. Da Allah a fito, a zo a haɗa hannu a yi abin da ya kamata. Wannan gaba ɗaya abu ne da zai amfane mu baki ɗaya. Ga iya tattaunawar tamu kenan a Make a Difference. Za mu je mu ɗan huta, a jira mu, muna dawowa.
To barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka faɗa muku, a wannan baiwa Allah da ta fita, like I was impressed.
Bari kai dai.
Like irin The confidence, kisan when it comes to irin zama mutum ya zama speaker, it takes a lot of confidence.
Kuma ta fara at a very young age sosai.
Yes, kuma ta faki tun tana 18 ta yi wannan recording. Wannan ba ƙaramin abun burgewa ba ne, kuma we hope tana inspiring din mutane out there, Gen Zs out there.
Sosai.
A daidai wannan gaba za mu tsallaka Africa in 60 Seconds. By now na san you guys are familiar with wannan segment din. Segment ne da muke zaga Africa in 60 Seconds, muke ɗauko muku fitattun Gen Zs wanda suke abubuwan ban mamaki, abubuwan ban al'ajabi, wanda suke kafa records, wanda suke breaking records. Idan kun shirya, at this very moment mu je Africa in 60 Seconds mu ga yau menene a cikin Africa in 60 Seconds. Let's go.
An tabbatar da Ajawo Samson, haifaffen jihar Osun, a matsayin sabon matashi wanda ya yi karatun littafi na tsawon awanni 215, wato The World Longest Reading Aloud na Guinness Book of Record Readathon. Matashin ya bayyana haka ne a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ajawo ya rubuta a cikin saƙon yana cewa, "Na yi matuƙar farin ciki da godiya ga Allah, iyalai, abokanai domin ganin babban mafarki na ya tabbata. Yau an tabbatar da ni a matsayin sabon mai riƙe da kambun gasar wanda ya yi karatu na tsawon awanni mafi daɗewa da karanta da babban murya ta Guinness World Record. Na yi farin cikin kasancewa mai ba da shawara ga ci gaban karatu." Samson, wanda tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai ne na kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Osun Ire, ya yi yunkurin kafa sabon tarihi na World Guinness Book Records. Wani ɗan jarida ɗan ƙasar Ghana mai suna Abdulhakim Awwal ya karye tare da kafa tarihi na Guinness World Record na tsawon lokaci domin rungumar bishiya, wato Hugathon, wanda ya faru ne a wajen cibiyar al'adu ta Kumasi. Wannan matashin ɗan shekara 23 ya ɗauki tsawon awanni 24 da kuma mintuna 21 yana rungume da bishiyar. Abdul ya yi haka ne domin nuna irin ƙalubale da kuma nuna muhimmancin kiyaye sauyin yanayi a ƙasar Ghana. Ya yi alkawarin dasa sababbin bishiyoyi a kowane minti ɗaya na awanni da ya yi, wanda akalla sai ya dasa bishiyoyi har guda 1,461. Yayin da yake ƙoƙarin kafa wannan tarihi, ba a ba wa Abdul izinin yin hutu ba a cewar Guinness World Record, dole ne ya tsaya a tsaye ya aje hannayensa a daɗe a jikin bishiyar a duk tsawon lokaci. Kwarai da gaske mun jinjina maka, Abdul.
Wow. Barkamu da dawowa daga Africa in 60 Seconds.
Irin wannan club ɗin ake a school da.
No, kisan akwai irin club ɗin da irin you are irin impressed beyond words kawai.
You are impressed. Why won't you be impressed?
Wow.
Saboda ni da kai Abba mun san cewa duka dai ba wani son ɗaukar littafi yanzu ake yi a yi.
Imagine karatu. Ehen. Wannan bawan Allah Ajawo Samson, ɗan shekara 27, wanda ya yi breaking record na karatu.
Karatu.
God.
Karatu. Yanzu kowa ba son yin karatun nan yake ba.
Like, shine ai.
Zan dai ce kowa ba, amma yanzu ka ɗauka littafi.
Like mostly wannan generation ɗin, like akwai laziness na son karatu.
Akwai laziness sosai.
An fara kawai a rufe, an fara a rufe.
Kuma hankalinmu is always here ko da yaushe.
Yawwa, akwai distractions na phone.
Ka gani duk da akwai yanzu karatun da ake yi a waya, amma ko ya in ka ɗan karanta ka ɗan fita ka je ka ɗan duba yauwa social media ka ga me yake faruwa, maybe an yi wani abu an wuce ka.
Zaka je ka shiga social media ga mene mene. But
Amma yayi karatu kuma ka ga karatun fa ba wai a zuciyar shi ba, loudly ga mutane nan an tara.
ba a zuciya ba, yana yi mutane na gani. Yes.
Amma ni wasu mutane ne suka zauna haka har 9 days.
Amma shi ne. Well, shi kaɗai ya san sirrin yadda ya yi convince su suka zauna for 9 days. And then we have Abdul Hakim.
Ah, bros, you try.
Huh. Chale, shout out to my Ghana people. How can ya yi ya rungume bishiya?
Kowa da irin record ɗin da yake so yayi breaking.
Ya kamata mu break your record, Maria.
Sai dai mu yi Gen Z maybe for 3 days straight.
Ke da
Arewa Gen Z. A ni da kai mana.
No.
Ai ta zuba zance, ai ta yi.
You see, akwai wani abu da na lura da wannan Abdul Hakim din, tunda zai iya rungume wannan bishiyan na tsawon wannan lokaci, I think zai iya riƙe matar shi da kyau.
Wannan gaskiya ne, 24 hours har da minutes a kai.
It's not easy gaskiya, tunda zaka iya wannan abin to definitely maybe you can be able to handle. Well,
Ni ka san duka cikin segments ɗin nan ina jin daɗi idan aka zo that one thing. Abu ɗaya ɗin nan.
Akwai wani one thing da aka yi da ake cewa mai mutum yake so canza akan rayuwar shi. Wani ya ce ƙarya. Ina ganin kunnuwan shi kusa maƙaryaci.
Gaskiya dai.
Wani ya ce hasara.
Abba.
Comfortably ya ce shi hasara yake so ya daina. To Allah ya sa gaba ki da daina hasara ne.
Amin, amin. Bari kuma mu ji wannan karin kuma wani irin abu ne za mu ji daga bakin Gen Z.
Yeah.
Zan burinƙasa ilimi.
Zan buɗe boda.
Zan ƙayatar da ilimi sosai.
Inganta sana'o'in dogaro da kai wa matasa.
Gaskiya zan inganta ilimi sosai da sosai. Zan ba da gudunmawa.
Shugabanninmu dai da suke daga ko ina suke kallon mu, suke jin mu, muna ƙara kawo kokon mu a sauƙaƙa ma talaka, a taimaka, saboda rayuwar nan it's very very hard already. Abubuwa na ƙara taɓarɓarewa, mutane na ƙara shiga cikin yanayi. So muna ƙara kawo kokon mu, kuma muna kiran ga al'umma out there, banda zagin shugabanni, the best thing shugabanni suke buƙata is addu'a. Idan ka zage su ka tsine musu, ka zage su ka tsine musu, tsinuwan da in suka tsinance din akan ka abin zai dawo ka ba gaskiya ba.
And we believe they are doing their best. Duka dai.
And I don't think we have much time. Mun zo ƙarshe ƙarshe.
Mun zo bakin ƙofa.
Mun zo bakin border.
We are about to
We are about to nannaɗe a tabarma
and go through the ƙofa and close the
Yes. So kamar kullum, kamar da kuka sani, every week idan muka shigo, muka gama kawo guest, muka gama tattauna batutuwa, a ƙarshe mukan ƙara jan hankalin Gen Zs out there. Kamar da kuka sani, wannan shiri Arewa Gen Z, as the name implies, an ƙirƙire shi ne saboda Gen Zs out there, talented Gen Zs out there, da wa'inda ma ba su da talent, duka muna buƙatan ku. Kamar yadda kuka sani, muna social media, muna kan Instagram, muna kan X, muna kan TikTok da Facebook. A duk in kana da wani suggestion ko wani korafi, ko kuma kana so kai ma ka shigo shirin na adama da kai, it's a free show for everybody, for every Gen Z. In dai ka san kana da wani abu da kake so ka showcasing ma duniya, kuma aiko mana sakonninku, ku ci gaba da bibiyan mu, kuma ku ci gaba da dropping mana comments, domin muna karanta comments ɗinku kuma muna ɗaukan shawarwari da suggestions, ko ba gaskiya ba? So yep.
Wannan ƙwarai ne, eh, kamar yadda Abba ya faɗa, muna buƙatar wayannan comments ɗin naku. Sannan in ka san ko kin san kana da wata ɓoyayyen talent, wata baiwa da kai kaɗai ka san da ita, ko only the people around you, ka kawo mana ita nan, za ta yi mana amfani saboda mu sanar duniya, kowa ya sani. Kaga ka amfana, mu ma mu amfana. Ku tara next week idan Allah ya kai muku ga kuma da me za mu ƙwanƙwasa muku ƙofa, da me za mu shigo a wannan akwatin namu mai tare da ɗimbin abubuwa masu ban mamaki.
Very, very important.
Gen Zs, peace out.